Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a, sunana Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja, kamar yadda kuka saba kullum kullum. Dalilin yin wannan bidiyo shine kamar haka: akwai waɗansu bayan Allah da suka yi min tambaya game da WhatsApp, abin da yake da alaƙa da group. Daga cikin wanda suka yi min tambayar, gaskiya akwai mace guda ɗaya, akwai namiji guda uku. Macen ta yi min tambaya ne a WhatsApp, su kuma mazan sun min tambaya ne a group na Facebook. To yanzu dai wannan tambaya gaba ɗayansu bari in haɗe ta in dunkule ta guri guda. Gaba ɗayansu tambayar da suke min, ta ya za a yi mutum yana da group, shine admin ɗin group ɗin, to yana da members a cikin wannan group ɗin, to shi mai wannan group ɗin bai buƙatar wani members ya ga nambar wani members a wannan group ɗin, saboda akwai gurɓatattun mutane wanda za su je su ɗauki lambar wayarka a group da kai da su maka magana, da kai masa magana, kawai sai ka ji ya ce maka ai ya tsinci lambar wayarka ne a cikin group. To ya za a yi a magance wannan matsala? Wai take tambaya, ko in ce suke tambaya, wannan group ɗin su ne admin ɗin wannan group ɗin, sai za su iya hana kowa ya ga lambar kowa a wannan group ɗin koko? Eh, za su iya, amma gaskiya abu ne mai wahala. Wannan bidiyo idan zan yi zai ɗauki kamar kusan minti 10. To kun ga bidiyon ya yi tsawo, amma simple, ga wata hanya mai sauƙi wacce za ku bi. Wannan bidiyo idan na shi, wanda suka yi wannan tambaya, ku ɗauki wannan bidiyo ku sa a cikin group ɗinku, ku ɗauki ku kwafi ɗin wannan link ɗin wannan bidiyon ku sa shi a cikin group ɗinku, sai ku ƙara da rubutu ku ce duk wanda bai buƙatar a ga lambar wayar shi a private, to ga hanyoyin da zai bi ya kalli wannan bidiyon da kyau. To yanzu dai ku biyo ni a gurguje, kar in cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon domin mu fara yin wannan aiki. In dai kai haka kuma kun ga idan kun lura za a ga akwai ɗan sanda a group, akwai soja a group, akwai civil defense a group, akwai ɗan banga a group, akwai ciyaman a group, akwai gwamna a group, akwai shugaban ƙasa a group misali. Kawai sai ga wani karan kaɗin miya ya zagaya ta private ya je ya ɗauko lambar wannan ɗan sandan ko kuma lambar wannan sojan, wata ewa ne ɗaya daga cikin mutanen da na faɗa. Ya ɗauko kawai ya je ya yi mishi magana. Kun ga akwai manyan manyan mutanen da bai kamata a ce akwai lambar wasu suna yawo ko ina barkatai ba, bai kamata ba gaskiya. To idan ka san kai soja ne ko ɗan sanda ko civil defense ko ciyaman ko ma talaka ne ko ma waye kai ne, in ka san baka buƙatar a ganin ka, kowa ya ganin ka a group, to ku biyo ni mu fara bidiyon. Yawwa, ku kalle shi da kyau. Sannan da Allah kuma ku yi share nan wannan bidiyon, saboda wallahi wasu suna ganin matsalolin gaskiya. Amma dai ni gaskiya mutum uku ne kawai suka yi wannan tambaya. Za mu fara aiki yanzu yanzu nan. Ga WhatsApp za mu shiga kamar haka, ko GB ko business ko normal, duk wanda kake amfani da shi. Amma dai ina gaya muku har kullum ku kiyaye GB ɗin nan gaskiya, ku kiyaye WhatsApp GB. Yanzu za mu shiga cikin WhatsApp normal. Yawwa, kun ga na shiga ya buɗe ko? Sai ka zo nan inda aka yi wani ɗigo-ɗigo nan daga sama ɓangaren hannunka na dama, ga can ɗigo-ɗigo ƙwaya ku kuna kallon su, kawai sai ka danna tsakiya a kai. Yawwa, bayan da ka dangwale shi sai ka zo nan inda aka rubuta settings, kuna kallo settings, kawai shi zaka dangwala sau ɗaya kamar haka. Bayan da ka dangwale shi sau ɗaya, to kun ga gashi nan an rubuta account, privacy, a beta, gashi nan chat, ga notification da sauransu, akwai wasu ma a ƙasa. Mu dai muna magana ne akan ya za a yi kada wani ya ganin baka a cikin group. To yanzu inda za mu zo mu shiga nan inda aka privacy, kuna kallo, za ka zo ka dangwala inda aka rubuta privacy ɗin nan. Kun ga na dangwala, da na dangwale shi ya buɗe, gashi yanzu ya kawo min nan. Kun ga last seen and online, ga profile photo, ga about, ga status da sauransu dai wata eba. Akwai abubuwa da yawa masu muhimmanci. Kawai in ka matsu ka yi min tambaya, ka ce min in za ka kaza za ka zama bidiyo insha Allah. Amma yanzu muna magana ne akan ta ya za a yi ka hana wani ya ga lambar wayarka a cikin group. To sai mu zo mu shiga nan inda aka rubuta about ɗin nan. Kun ga last seen and online, sai profile photo. So ga wannan na ukun inda aka rubuta about, shi za ku shiga. Kuna kallo ko? Sai ka dangwale shi sau ɗaya kamar haka. To an zo gurin, gashi da muka dangwale shi, kun gana an sa everyone, kowa zai ga lambar wayarka, kowa zai ga lambar wayarka a duniya a cikin wannan group ɗin. Idan kuma ka dawo nan ka taɓa my contacts, kuna kallo my contact, kun ga wannan ɗigon da ke cikin wannan everyone ɗin, Inda zan taɓa wannan my contact ɗin, to zai dawo kan shi. To bari mu taɓa my contact ɗin. To kun ga ya dawo nan. To idan na bashi a nan, idan na back yanzu na bashi a nan guraren haka, to babu wanda ya isa ya ga nambar wayata a cikin wannan group ɗin da ni nake a ciki, sai wanda nake da nambar waya shi yake da nambar wayata. Kun fahimce ni? Nan gurin ne. Idan kuma ka dawo nan inda aka sa my contact, to shi kuma idan ka shige shi za ka zaɓi wasu daga cikin lambobin waya ka ne su kaɗai ka yadda su ga lambar ka a cikin group. Idan kuma ka dawo nan inda aka sa nobody, bari mu dawo nobody ɗin. To idan kuma ka dawo nobody ɗin nan, to babu wani a duniya wanda ya isa ya ƙara ganin lambar wayarka a cikin wannan group ɗin. Babu shi, babu shi, babu shi har abada. Ko da ko bakin aljani ne, wallahi bai isa ya ganta ba. To amma dai abin da nake so ku fahimce ni, ku dawo nan inda aka sa my contact, yana da muhimmanci. Kawai ku bar shi akan my contact. Kun gani digon ya dawo kan my contact. To ku bar shi akan my contact ɗin nan, saboda idan kun bar shi akan my contact, dole lambobin da kake da su wanda ka riga ka sai ba akan layinka wanda kake amfani da su, to kaga ai baka buƙatar a ce wai zaka hana su ga lambar wayarka, saboda waɗannan lambobin ka yarda da su. To ni dai shine ra'ayina wannan, amma bature ce akwai choose, zaɓi. Ni dai shi na zaɓa gaskiya, ba zan zaɓi nobody ɗin nan ba, shi na zaɓa. Kuma ni yanzu in kun lura na yi wannan bidiyon ne kawai domin in ban muku, in koya muku wannan abin. Amma ni namba ta gaskiya tana kan everyone, kowa na yarda ga lambar wayata, kowa, saboda ni ba ɗan sanda ba ne, ni ba soja ba ne, ni ba civil defense ba ne, ni ba ciyaman ba ne, ni sunana Sunna TV Magaji Mai Naka Ɗanja Civilian. Yawwa, na bar ku lafiya. Bari mu back. Kawai back za ka yi da ka bar shi akan my contact ɗin nan. Kawai bari ku gani in yi back. To kun ga yanzu shikenan, yanzu namba ta ba wanda ya isa ga namba ta a cikin group sai wanda nake da nambar wayar shi yake da nambar wayata. To ni gaskiya ban yadda ba, kuma zan gyara abuta, bari in koma kan in koma everyone din. Bari ku gani, gashi nan mai da abuna everyone. Yawwa, sai yanzu in shiga cikin settings, sai yanzu in shiga privacy, sai yanzu in shiga about. Kawai sai mai da abuna everyone. Yawwa, kun gani ko? To na bar ku lafiya. Da Allah ku yi share din wannan bidiyon, saboda akwai waɗanda bai kamata ana ganin lambobin wayarsu ba, kuma su gaskiya ba su san yadda za su yi su gyara wannan matsala ba gaskiya. Na bar ku lafiya. Daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja, ɗan mutanen garin Ɗanja, ikon Allah.